Barka da warhaka, assalamu alaikum, suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Akwai wani abin da Donald Trump ya yi da ke da muhimmanci in explain yanzu nan to members na Kibla FM. Wato ya wani abu ne yau da abin nan kuma tarihi ya nuna duk lokacin da aka yi, to akwai abin da ke gaba ina zuwa. Yanzu yanzu on Kibla FM zan explain. Tun inda kake ka take note, za mu yi magana yanzu nan. Let's go. Ina gaida kai, ina fata Ubangiji ba duniya gaba dai zaman lafiya, musamman ɓangaren duniyan da ake rashin zaman lafiya, musamman Middle East, kuma Iran da kuma Lebanon. Wato abin da ke cikin ne, yau cikin gwamnatin Donald Trump ya kori wasu mutane guda biyu. Mutane guda biyu. Na ce yau wasu wuraren na an shiga washe gari. Shi sa shi mu ce ranar Thursday kenan cikin ƙasar mu America ya yi wannan decision inda ya kori Attorney General na ƙasar America wanda kanta Pam Bondi, ya kore ta. Inda kuma yau guda gudan kuma babban soja cikin army, chief of the army, wanda ya kan shi General Randy George, shi kuma Defense Secretary Hegseth ya ce mishi ya resign immediately, yi sauka. Ta wanga mutane guda biyu manyan mutane cikin cabinet nan, cikin gwamnati na Donald Trump, manyan mutane ne. Wannan wato chief of the army, wancan kuma ita kuma wato babban lawyer shi kenan na gwamnati. Bi na duk abin da zai yi ta fuskan doka ana neman shawarar wurinta. Wancan kuma duk abin da zai yi in ya tattara manya-manya sojoji kamar su joint chairman of the joint chief of staff da sauransu, wanganga yana zuwa da wannan mutane su zauna a yi maganan yaki da su. Shine babba shugaban ɓangaren army, chief of the army, shi kuma ka ce sauka. Kenan me yake nufi? Abin da yake nufi ne, duk lokacin da in ana yaki kamar yadda ake yaki daga Iran, America da Israel suka kai hari, shi ka gan shugaban kasa ya yi wannan sakiya cikin tsakiyar yaki, musamman ta ɓangaren wannan general na, to kenan wani abu babba yana zuwa, wani babba yana zuwa. Shi sa don me ke so, wanda ke sauraro on Kibla FM, shi ce the next 48 to 72 hours a sa ido a yi kallo, abin zai zafi. Ya fara yanzu zuwa 48 hours to 78 hours, 72 hours, abin zai zafi sosai. Abin da sa na wannan magana, tarihi ne ya nuna duk lokacin da aka yi wannan sakiya, to abu na zafi kuma yana kara faɗaɗa da sauri-sauri. Domin da alama ita wato Attorney General, akwai wasu ababa da ta fuskan doka da Donald yake so ya yi wanda ita ba ta bashi wato goyon baya ko irin abin maganan da yake so yana ji ba ta bashi. Kila akwai wasu ababen da za a yi, in aka zo wurinta aka duba ta ɓangaren doka, shi ta ce kama wannan abu ya zama war crime. Ta ce war crimes ne in kai kazan ga kaza ne. To Donald kuma in yana so ya yi abu sosai, she kana faɗi mishi wani abin da yake ba shi yake so ya ji ba. So da yawa tarihi ya nuna kada shi ba za ku jima ba, aikin tsakanin kada shi bai kai ko ya sallame ka. Tarihi ya nuna haka nan, tarihi ya nuna haka nan. Kuma ta ɓangaren yaƙin nan, harin da ya kai wa Iran, an mun tuna wato kwana ɗaya, biyu, uku ya ce zai shiga, in ya jima wurin nan bai wuce sati zai yi nasara kuma ya ba wurin. An waye gari yau wata ya wuce ana cikin wannan yaƙin nan. Kenan wannan babban sojan da ke gaba wannan yaki da aka ce shi kuma ya yi maza maza ya resign immediately, kenan yaƙin nan bai tafiya yadda Donald yake so, bai tafiya.
Shi yasa yana so ya sa wasu daban da kila ba su cin karo da irin fahimtar shi, domin akwai lokacin da wa'anga generals da suke cin karo da fahimtar shugaban kasa, kuma su gaya mishi. Wani lokacin bai ji daɗi ba, yana yi canja su. Ya sha faruwa kaɗan, ya sha faruwa. Wannan kuma ya tuna mini wani tarihi, wato 2007, lokacin ana yaki daga ƙasar Iraq. America sun kai hari daga Iraq. Da ake wannan fadan nan, cikin fada ya yi fada, wuri ya yi zafi. Shugaban ƙasar America lokacin, George Bush, she President Bush ya sakiya, ya cire wato babban general na wannan yaƙin nan. Wannan lokaci General Casey kenan, General George Casey Jr. Shi aka cire shi. Da aka cire shi wannan lokacin, matsalan da ya sa aka cire shi, shi General Casey an ce yana da slow cikin abu, kuma yana da too bai yin abin da zafi-zafi, yana kwanta da hankalin shi. Kamar wani lokacin da ake so a karo sojoji, ya so yaƙin ya yi zafi, shi kuma na gan kamar a'a, ba buƙata karo sojojin America, ya yi dabara da wanda suke wuri da. To wannan duka yana cikin abin da shi shugaban ƙasar wannan lokaci George Bush yana gan kamar no, in aka zo da su suka yawa, ya bari abu yi zafi kuma a samu goal da sauri-sauri. She ya cire shi, ya kawo wato General David Petraeus. Da aka kawo da shi General Petraeus, yana shiga wannan kujeran, shi ya turo sojojin America 30,000 immediately suka shigo cikin Iraq, suka karu, kuma yaƙin ya yi zafi, ya yi very aggressive. Wannan wato ya yi very intense lokacin da kuma in ka bi tarihi kuma kana bi da kyau, za ka gan kaman 75 to 80% of the time in aka yi wannan sakiya cikin sakiyan yaki duka, to yaƙin yana faɗaɗa, yana zafi kuma da sauri, yana get more aggressive. Da alama iri wannan abin Donald Trump yake so ya yi. Wannan mutane, musamman shi general da ya cire shi domin ya sa wanda yake zai yi mishi abin da yake so da sauri-sauri, zafi-zafi, kuma bai wani jan baya. Domin shi Donald frustration ya kama shi yanzu, yana so ya bar wurin nan, amma yana so kuma ya bar wurin nan kuma da me? Da nasara. To yana gan kaman wa'annan sojan nan ko wannan generals na wasunsu ba su ƙoƙari kenan. In ya cire wanga mutumin ga, ya yi samu waɗanda za su zo su perform better, ya achieve goals shi daga wato Iran. Amma approaching da za su biyo da shi, ina gan kamar zai zama wani approach ne da yake za su intensify wato hare-haren da suke kai wa Iran. Abin zai zafi, zai faɗaɗa, amma duka domin su yi sauri-sauri su achieve goal ne. Amma wannan kuma ya yi sa kuma saboda sauri-saurin nan a yi wasu kurakurai da zai sa fadan na zama wani long term fada. Kuma a zo a yi wasu barna da za a yi nadama. Shi yasa yanzu waɗanda zai zo ya aje su, duniya ana kallon su, wa kenan, su wane ne? A Cable FM mun ci gaba mu kawo muku wannan key update nan duka insha Allah. Don da kuke saurara, suna na Fuad Umar. Ina hope dukan ku have a good day, good night, good morning. Ina ce muku assalamu alaikum.